Muka ce shi karanta Alkur'ani yana da muhimmancin gasken gaske sosai, kuma akwai lada mai yawa a cikin shi. Yana da lada mai yawa a cikin shi, kuma duk lokacin da mutum ya cika sharuɗa na shi Alkur'ani na karatun, duk lokacin da ya fi samun alfanu na shi wannan karatun Alkur'ani, sharuɗa kamar kyautata karatun da ƙa'idojin shi, da halarto da zuciya da ƙwaƙwalwa, da wa'ayi, faɗaka, da sanin ma'anonin abin da yake karantawa, da kuma azama akan tabbakawa da sauransu da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa, ya kulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi khutbatihi allati marra ba'd maqati'aha. A cikin wannan hudubar tashi wadda muka saba karantawa, wadda yayi a wata juma'a ta ƙarshe ta wani watan Sha'ban, domin ya kintsa mutane, ya shirya su domin fuskantar watan Ramadan ɗin wanda ya riga ya gabato su. A cikin yana cewa man tala fihi ayatan min alquran kana lahu ajru man khatama alqur'ana fi ghairihi min ash-shuhur. Kuma wanda ya karanta a cikin shi, a cikin watan Ramadan, wata aya daga Alqur'ani, to zai kasance gare shi na daga ladan, zai kasance gare shi ladar wanda ya kammala Alkur'ani a wani shi daga watanni. Aya, kowace aya da mutum ya karanta a cikin watan Ramadan daga Alkur'ani, to tana a matsayin sauke Alkur'ani ne a wani watan Ramadan. Kaga daga cikin garabasosin shi watan, aya ɗaya tana a matsayin saukan Alkur'ani. Wannan wata irin bonanza, bonus shine wannan garaɓasa wanda Allah subhanahu wataala muka ce ya baka cikin wannan watan. Saboda haka ya rage naka ka kwarara da gwargwadonka, ka kwarara da iyakarka, ka ɗauki kasanka daga ciki. Wanda ya karanta aya, wani zai ce to bari in karanta aya shikenan na sauke Alkur'ani. Wani zai sauke Alkur'ani so 60 a cikin watan. Kaga so biyun ba ɗaya ba ne, ba a gani ba. Wato zai sauke Alkur'ani so biyu kowane yini. Wani kuma zai wadatu da karanta aya shikenan. وقد جاء في الروايات من الفضل لذلك أشياء الكثير. كما أبو بوما yawan gasken gaske sun gangaro dangane da falala wannan da wannan ruwaya, abin da guda ɗaya kawai muka kawo daga Amali Saduq. وقد أينت بعض الروايات قراءة سور معينة في ليال معينة. Kuma wasu daga cikin ruwayoyin ma sun ayyana karanta wasu surori ayyanannu a wasu darare ayyanannu, su ma sai mutum ya nema ya gani. Akwai wasu surori kamar dararen Qadr misali, akwai surorin da wasu ruwayoyin suka ayyana mutum ya karanta. Sannan ba dararen Qadr kawai ba, akwai lokuta daban-daban da wasu an ce ka karanta ayoyi kaza da kaza ne, wayannan ma sai mutum ya neme su. يقول المحدث القمي في المفاتيح، المحدث القمي yana cewa cikin Mafatihul Jinan din shi, wa'lam bi anna afdal al-a'mali fi shahr Ramadan al-mubarak qira'atul Qur'an. Kuma ka sani akan cewa mafificin ayyuka a watan Ramadan shine karatun Alqur'ani, babu abin da ya kai shi. Wal qira'atu yajibu an takuna kathiratan, kuma qira'an ya wajaba da zama da yawa ba kadan ba. Kai ta karanta Alqur'ani ya zama shine hadis ɗinka, shine maganarka. Ya zama in mutum ya maka magana ma an zaka bashi ansa, ka bashi ansa da aya. In kana so kai mashi magana, kai mashi magana da aya in zai yiwu. Ba a lura ba. Me yasa? Li'anna alqur'ana nazala fi hadha ash-shahr, saboda Alqur'ani ya sauka ne a wannan watan, a watan Ramadan.
Wa warada, kuma ya gangaro akan cewa anna li kulli shay'in rabi'an wa rabi'ul qur'ani shahru Ramadan, cewa kowane abu yana da rabi'in shi, wato lokacin kwararar shi. Rabi' shi ne lokacin jaddaduwan ɗabi'a, komi da komi yake ambaliya, yake fitar da ƙarshen shi. Kowane abu da ka sani, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana da rabi'in shi, wato zarf, yana da lokacin da yake yafi kwarara, yafi gudana. To rabi'in alqur'ani, wato a lokacin da yafi gudana da kwarara, shine watan Ramadan. Saboda haka a same ka a cikin wannan watan kana yawan karanta alqur'ani. Wannan ka duba Alkafi. Wa fil ashr al ukhra tustahabbu khatma wahida. A sauran watanni mustahabbi ne mutum ya kammala alqur'ani khatma ɗaya a kowane wata. Wa aqalluha sittatu ayyam, mafi karanci a cikin kwana 6 ya zama ka kammala alqur'ani. Wa fi shahr Ramadan tustahabbu khatmatun fi kulli thalathati ayyam. Amma watan Ramadan mustahabbi ne kowane kwana 3 mutum ya kammala, ya gama alkur'ani. Akwai wanda kullun suna gamawa, akwai wanda kullun suna gama shi sau biyu. Al-Imam Zain al-Abidin alaihi salam so 60 yake sauke alkur'ani. In kai mashi magana da alkur'ani yake baka ansa a cikin watan Ramadan, kamar yadda aka rawaito. Thumma yarwi annahu ay alqara, sannan ya rawaito shi alqumi din cewa shi mai karatun zuwa ƙarshe. Wa qira'atul Qur'an ila janbi ma fiha min thawabin takhluqu fi nafsi mu'tayatin. To shi karatun alqur'ani din akan kanshi, banda ladar da yake cikin da take cikin shi, an lura, banda in ka karanta din zaka samu lada. To ƙari akan wannan, shi karatun alkur'anin yana ƙirƙirar wasu kyaututtuka, wasu ababe waɗanda yake ba ruhi. Amma idan mutum ta karanta da wannan siffa ta istintaq da muhawara, an lura, idan kana karanta alkur'ani da sigar tattaunawa tare da shi alkur'anin da kuma neman bayani daga wurin shi, kai istantiquhu, in ji Ali alaihi salam. Idan kana karanta da wannan siffar, to akwai abubuwa da yawa da zai baka badala da minha bi ikhtisar ma yali. A taƙaice daga cikin wayannan ababen akwai waɗannan da za mu faɗi yanzu, abin da alqur'ani yake ba mutum. Awwalan ko al-awwal, at-tafa'ul al-wujdani ma'a ta'alimihi al-khalida. Shine tafa'uli, mu'amala wujdaniya wanda zaka dinga wujdaniya, wato wanda zaka dinga shu'urin ta a jikinka, a cikin birnin zamir ɗinka. Saboda bai maganan shine Allah subhanahu wataala. Itikadin mu shine cewa ta'lifin alkur'ani daga Allah subhanahu wataala ne, wato tarkibin kalmomi da haruffa, tarkibin haruffa da kalmomi da jumloli ga baki ɗayansu daga Allah subhanahu wata'ala ne. Wannan ba wai Allah subhanahu abin da ya sauka akan zuciya al-khatam shine alqur'anin da ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ruhi abintacce ne ya sauka da shi a zuciyarka. To shi ɗin shine alqur'ani, ba wai ma'anonin shi ne ya sauka a zuciya al-khatam sai shi al-khatam ɗin sai ta'abirin wayannan ma'anonin da lafuzan shi ba, abadan ba haka ba ne. An lura, abin da ya sauka a zuciyar shi ne alkur'ani, abin da ya laffaza shine wannan abin da ya sauka a zuciyar shi din. Hatta yasba'a kalam Allah, domin ya ji magana Allah. So alkur'ani shi magana Allah ne. An lura, saboda haka in kana karanta shi da wannan yanayi na istintaq da muhawara, Zai kirkira maka wani irin nau'i na mu'amala tsakaninka da shi wujdanan, zaka dinga shuhurin shi wujdanan. Wannan kuma wani abu ne wanda yake ba nazari ba ne, haka yake a hakika, mujarrab, ba wai karanta shi ake a littafi ba. Zaka samu, zaka ga kai connecting to shi alkur'ani din, ka samu sadarwa da shi alkur'anin tare da karantarwa shi alkur'ani din, karantarwar shi da wamamma khalida. Za ka ga baki ɗayanka alkur'ani din ya zauna, ya samu mazauni a cikin wujudan da zuciyarka. Mimma yujidu jawwan yu'addi fihi as-sawmu wazifatahu khayra ada'in, wanda wannan din in ka ci sa'a ka same shi, to zai kirkiri wani yanayi shi kuma nashi ɓangaren wanda zai sa mutum ya sa azumin da yake yi ya iya yin aikin shi mafi kyawun aiki. In ya zama azumi ya haɗu da alkur'ani din, to an dace ɗaya kenan. Asani at-tathhir an-nafsi بالتأثر بإرشاداته المطهرة المحيية. Na biyu shine tsarkaka ta ruhi wanda alkur'ani zai samu maka, zai haifar maka da shi, musamman a cikin watan Ramadan wanda yake komi da komi an daure mishi, duk sharri babu sai kai, duk alheri an buɗe maka. To in kana karanta alkur'ani a cikin watan, zai zama ya haifar maka da tsarki na ruhi ta hanyar tasirantuwa da shiryatarwa shi alkur'ani, musamman in kana fahimtar abin da yake cewa, musamman idan kana fahimta sannan kana azama akan tabbakawa, kana istinfaqin shi alkur'ani, wato kana neman bayani daga wurin shi, kuma kana muhawara tare da shi, wanda wannan dole yana buƙatar tadabbur da tafakkur, tuntuntuni, tsayawa akan aya. Manufarka ba ita ce kaiwa ƙarshen hizib ko kaza kaza da sauransu ba. Kana tsayawa akan har kalma kalma, harafi harafi, jumla jumla, siyakin ayan, ka je ka dawo da sauransu, ba lura ba. Wannan zai haifar maka da wannan tsarki na ruhi da ta hanyar tasirantuwa da irshadojin shiryatarwar shi da yake yi. A sannan a salif takziyatu shu'ur, zai zama ya ba ya alkur'ani in ka karanta shi da wannan yanayin a cikin Ramadan din, zai zama ya zama maka abinci ga shu'urinka, wato abin da kake ji, ji ba na tabawa a jiki ba, a wujdan, feelings shine shu'ur, mashaa'ir ɗinka, ba lura ba. Zaka zama kaman alkur'ani da yake tafiya. Ta yaya? Iz yash'uru al-insanu bi a'zami sharafi wa lisanuhu yurattilu kalam Allah al-azim. Da ma'anar cewa ɗan adam zai dinga shu'urin mafi girman daraja da ɗaukaka a lokacin da yake tartilin kalmar Allah. Zai ji shi ne yake karanta kalmar Allah. Kalmomin da suke fitowa daga gare shi kalmomin Allah azza wa jalla ne, ba nashi ba. Zai dinga samun wannan shu'urin na i'tizaz cewa yana karanta kalamullah. Fa ajirhu hatta yasma' kalam Allah. Zai ga cewa shine ke rattala kalamullah. Ba lura ba? Daga cikin dalilanmu akan cewa alkur'ani kalmar Allah ne shine wannan, cewa ba ta'alifin manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lal abada. Wannan abin da ya sauka a zuciya al-khatam alaihi afdalu salawatil musallin shine wannan waɗannan lafuzan da muke karantawa, ko ba a gani ba. Saboda haka zai haifar maka da wannan shu'urin na cewa yanzu kalmar Allah subhanahu wataala kake karantawa. Ila ghairi zalika mimma yashtariku bihi ma'a baqi rawafidi fi rafdi shu'ur as-sa'im, da kuma sauran amfanoni masu yawan gasken gaske da alkur'ani yake yi. A taƙaice muke so muke faɗi, walasna nutilul hadith fil mawdu', ba muna so ne ya zama mun tsawaita magana ba ne akan maudu'in.
Da si'atihi awwalan, saboda na farko yana da yalwa mawdu'in. Wali wuduhi ta'sirihi saniyan, kuma na biyu ai tasirin shi ma a bayyane yake. Muna cewa Alqur'ani yana da tasirin, kana kan tashi kaza kaza, ai a bayyane yake kiri kiri, saboda haka ba mu so sai mun tsawaita. Na biyu da nake so in magana a kai, wanda shi kuma ya kawo shi ma matsayin na biyu ana ce a tsani addu'a, addu'a mustahabbi na biyu banda Alqur'ani, addu'a ya jama'a, addu'a a cikin watan Ramadan. Wal mar'u huna yutali'uhu hashdun azim min al-ad'iya al-qasira wat tawila. To anan ma kama Alqur'ani din akwai addu'o'i masha Allah ba iyaka, gajeru da dogaye, sun fi ƙarfin mutum su ma. In dai da gaske kana so ka shagaltar da kai, to ka samu shagal. In ba ka so ka zama mai lagawo, ba lura ba. Lagawo shine abin da yake bai da muhim, bai da kima, ba a damuwa da shi, ba shi kima ba, kaman ihun tsuntsaye. Daga nan ne ma, daga nan laga, daga nan ne ma ka samu lagawo. Kamar a ce tsuntsu yana ihu, yana kuka. Don ba kukan tsuntsaye kake so ka dinga yi ba, lura ba, to kana da shagil a cikin addu'o'i bayan Alkur'ani. Nasiha mustahab sosai, hasba iqtida'il maqam, daidai gwargwadon yanda yanayi ya bayar ya baka. Ba za ka iya yin su ga baki ɗayan su ba. Walati zammanaha alqada al-ma'sumun al-mafahim al-kathira sahiha, wanda kuma al-ma'sumun alaihim salam wanda suka wallafa wa'annan, wanda suka shirya wa'annan addu'o'in, sun sanya ma'anoni, sun kunshe ma'anoni masu gwaɓi, masu muhimmanci, masu tsada, ingantattu a cikinsu. Wattalqinat al-aqaidiyya safiya, sannan akwai talqini na mas'aloli na aqida tsantsa, tsarkakakku, wankakku. Wal ima'atu tarbawi wal ima'at at-tarbawiyya al-aliya, da kuma isharori na tarbiyya a cikin dai addu'o'in. Addu'o'in su makarantu ne akan kansu. Wa zalika li tahyiyati adh-dhihniyya likay tudrika ash-shari'ata kakul. Wannan kuma sun yi haka ne su al-ma'sumun din alaihi salam saboda shirya kwakwalen mutane domin su iya tsinkayar shari'a ga baki ɗayanta a cikin addu'o'in. Manhaji ne cikakke kamalalle suka sanya a cikin su addu'o'in. Kuma wannan ma yana taimaka sosan gasken gaske a wurin shi mai azumi, tunda muna magana akan azumi ne. Wal musahama hadhihi tatanasabu tardiyan ma'a miqdari tafa'uli ma'a al ma'ani al hayya fi du'a. Wannan shi ma kamar Alqur'ani, daidai gwargwadon yadda ka iya fahimta addu'o'in, daidai gwargwadon amfani da tasirin da za su yi maka, daidai gwargwadon kuma matsayin ladar da za ka dinga samu. Kamar yadda za a ce maka ikra warqa a cikin Alkurani, ka dinga karanta kana ɗaukaka. Kaga abin da ake nufi ba wai tilawa kawai ba, kana karantawa, kana fahimta, kana me, kana ƙara ɗaukaka har aljanna. To haka zuma wayannan addu'o'in, kana karanta su da fahimta da halarto da zuciya da ƙwaƙwalwa da wujidan da shi'urinka da komi da komi, kana ƙara fahimta, kana ƙara tafa'uli da su, sannan kana ƙara samun ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wal haqiqa hiya anna mazhaba ahli albayt alaihim assalam yahfilu bi rasidin aqaidi tarbawi akhlaqi dhakham. Hakika ita ce cewa makarantar Ahlul Bait alaihim assalam makaranta ce wadda ta ƙunshi kaso mai gwaɗin gasken gaske na karantarwa ta ɓangaren aƙida da tarbiyya da ɗabi'u da sauransu da sauransu. Wa yumkinuna an na'rifa bi ijazin nau'iyyat al-musahamati allati yaqumu biha ad-du'a. Anan ma a taƙaice bari mu nuna maka kadan daga cikin irin nau'in Gudunmawar da addu'a take badawa da rawar da take takawa fi shu'uri sa'im, a cikin shu'uri mai azumi, a wa'annan nuktotin. Na farko, tahiyatu jaw ar-ruhi wa safa'il qalbi, tanada shirya kimsa shirya wa mutum yanayin shi na ruhi a lokacin da yake yin addu'a, saboda abubuwan da suka kunsa. A taƙaice zan dan gaya muku wasu ku gani. Lokacin da mutum ke cewa sayyidi ana as-saghiru alladhi rabbaita wa ana al-jahilu alladhi 'allamta wa ana adh-dhallu alladhi hadaita wa ana al-wadi'u alladhi rafa'ta wa ana al-kha'ifu alladhi amanta. Ya shugabana, ya Allah kenan, ni ne wannan ɗan ƙaramin wanda ka raina. Duk kana nuna ma a gaban Allah subhanahu wataala, kana nuna mai cewa kai kana i'tirafi da rashin kasanto ka komi, kuma da halarto da ma'anonin, kuma da yin gaskiya a cikin halarto da ma'anonin, da kuma wanda kake nufi da sunan da shi nan magani tukuna daga asali. Ni ne wannan ɗan ƙaramin wanda ka raina har ya kawo haka yanzu. Ni ne wannan ɗan tayin, wannan jaririn wanda ka raina, wannan mai raunin wanda ka raina har ya kawo yanzu. Ni ne wannan jahilin wanda ka sanar. Ni ne wannan ɓataccen wanda ka shiryatar da shi. Kuma ni ne wannan ƙasƙantaccen wanda ka ɗaukaka. Kuma ni ne wannan mai tsoron wanda ka amintar. Daga cikin addu'o'in sahur na al-Imam Zainal Abidin alaihi salam. Ba lura ba? Sannan ka ce ilahi lam a'sika hina asaituk wa ana bi rububiyyatika jahid. Ya abun bauta na, ban saba maka ba a lokacin da na saba maka, wai dan saboda ina jayayya da rububiyya ɗinka. Na sani, na san kai ne rabbu. Wala bi amrika mustakhif, kuma ba na saba maka a lokacin da na saba maka ba ne saboda ina wulaƙanta ko tozarta umarninka, abadan ba wannan ba ne. Wala li uqubatika muta'arrid, ba na saba maka lokacin da na saba maka ba ne saboda ina so in bijirar da kaina zuwa ga uqubarka. Ni ne wa ba dan in bijirar da kaina zuwa ga uqubarka ba ne ya Allah. Wala li wa'idika mutahawin, ba na saba maka dan lokacin da nake saba maka ba ne saboda ina wulakantar da kyacenka da kake yi. Lalla abadan, lakin khati'atun aradat, kuskure ne dai kawai ya Allah wanda ya bijiro. Duk ba na yi ba ne dan ɗagawa dan kaza, abadan ba na yi dan na yi ne saboda ni mutum ne ajizi wanda yake ba masum ba. Khati'atun aradat, wani kuskure ne ya Allah a gaban Allah. Allah ne kawai zaka yi tsaya ka gaya ma wannan ya karɓa, ka itirafi da cewa ka sa mashi, kai mashi shagaba ma da fadanci, kai alfahari ma da ka sa mashi din. Ko ba lura ba, ya ce kuskure ne wanda ya bijiro ya Allah, ba da gangan ba ne. Wa sawwalat li nafsi, raina ne ya sawwala mai riya man, wa ghalabani hawai, san raina irin jaye ni, wa anani alaiha shikwati, sannan kuma taɓewa ta ta taimake ni akan haka. Dama ni tababe ne, shi yasa haka ya faru ya Allah. Ba zan kammala ba sai na ida, ba ban ida gaba ɗaya ban ida wannan siyakin. Yana cewa da harshe na tuba yanzu kenan, yana ce ad'uka ya sayyidi bilisanin kad akhrasahu dhanbuhu, ina kiranka ya Allah, ina roƙonka da harshe wanda yake zunubin shi ya riga ya bebantar da shi, ba ma zan iya ba ya Allah, ina son ka gafarta ba. Rabbi unajika bi qalbin qad awbaqahu jurma, ya Allah ina kiranka, ina roƙonka da zuciya wadda take laifinta ya riga ya halaka ta. Ad'uka ya rabbi rahiban raghiban rajiyan khaifan, ina kiranka ya Allah, ina roƙonka, ina mai a firgice, mai kwaɗayi, Mai fata mai tsoro, duka guda biyu, ina fata, ina kuma tsoro, ina kwaɗayi, ina cikin firgici. Idza ra'aytu mawlaya dhunubi faza'tu, ya Ubangiji, in na ga laifuffuka na irin girman su sai in firgita. Da ni da laifi na inda za a bani da zan ce ina zan kai su, in na ga laifuffuka na sai in firgita ya Allah. Wa idza ra'aytu karamaka tama'tu, amma in na ga karimcinka da baiwarka kuma to sai in yi kwaɗayi. Kaga yanda ake fadanci aura, kaga yanda mai laifi yake zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya nemi gafarar laifin shi din. Shi kanshi tarkibi ma da formulan addu'an ma sai an koya, sai ka iya tukunna. Zaka iya zuwa wurin shugaba baka san ma me zaka tambaye shi ba, ko na duniya, balle Allah subhanahu wataala. Sai ka san yadda zaka yi fadancin, yadda zaka faɗi, yadda zaka tsara abin da kake so ka gaya mashi, ka samu abin da kake so. Ba lura ba, in na kalli zunubi na sai in firgita saboda yawan su ya yawa, na aikata kaba'ir ba iyaka. Amma in na ga baiwarka da karimcinka da kyautarka ya Allah, na ga cewa kai ne Allah, na ga girmanka, to sai in yi kwadayi. Ba lura ba, shi yasa ma duk zunubin da mutum zai ba wasu ke ganin cewa kawai yana in yayin ba Allah gafurur rahim, ko ba lura ba. Fa in afauta fa khairu rahimin, to in kai afuwa ya Allah, haka dai dama kai ne mafi alherin mai jin kai. Wa in azabta fa ghairu zalim, in kuma ka ne ka yanke kai azaba ne ya Allah, to ba akan zalunci kake yin zaka yi azaba ba, na cancanta ne, na yi laifin ne. Ala kulli hal yana da muhimmancin gaskiyan gaske. Na so an karanta fakarori na addu'a din sannan in je wasu rayu daban, amma ba zai yiwu ba. Ala kulli hal addu'ar mai azumi Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓarta. Shi wannan ba zan iya karanta riwaya ba, da son kanta riwaya daga littafin Ahlus sunna wal jama'a, sannan kanta riwaya ko riwaya daga littafin shi'a akan cewa mai azumi Allah yana karɓan addu'an shi. Amma wannan a karɓe ta haka cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan addu'a ta mai azumi, ba a maida mashi addu'an shi. Sannan akwai ƙofa cikin kofofi takwas na aljanna, ɗaya sunanta Rayyan. Wannan duka musulmi ga baki ɗaya sun ruwaito. To ranar lahira Allah subhanahu wata'ala baya barin kowa ya shiga aljanna ta wannan ƙofar sai masu azumi. Idan mutum na ƙarshe daga cikin masu azumi ya shiga, to sai a rufe wannan ƙofar. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya ba mu albarka da take cikin watan Ramadan, dukkan albarkatun su gabaki ɗaya, da dukkan sauran ayyuka da na ibada kamar itikaf, kamar zakatul fitra, kamar sadakoki, karɓan bakunci na abokai da 'yan uwa da sauransu, mutum ya dinga ba su buɗe baki. Duk muna fata Allah ta'ala ya ba mu wani albarkatun. Sannan muna fata ba za ku manta da mu ba cikin addu'o'inku. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad. Allahumma
salli ala Muhammad.